Labari da ɗumi-ɗuminsa, babban rikici ya ɓarke a jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya yi tsamari a kan rikicin na jam'iyyar NNPP ɗin ta Kwankwaso, inda har ta kai ga an kori shugabanni na jihohi guda bakwai. Bayanai sun bayyana a kan lamarin da kuma yadda abin ya kasance. Za mu bayyana muku komai a cikin wannan bidiyon. A gefe guda kuma wani sabon labarin ne da matuƙar zafinsa, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta yanke wa 'yan Kannywood wani hukunci wanda ba su taɓa zato ba. 'Yan fim ɗin sun yi matuƙar mamakin wannan mataki da aka ɗauka a kansu. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Sabon rikici ya ɓalle a jam'iyyar Kwankwaso, inda aka kori shugabanni na jihohi guda bakwai. Rigingimun da suka hana jam'iyyar Kwankwaso mai kayan marmari zaman lafiya sun buɗe sabon shafi, yayin da Kwamitin Ayyuka na Ƙasa (NWC) ya ɗauki tsatstsauran mataki a kai. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa NWC na NNPP ta ƙasa ya kori kafatanin shugabannin jam'iyyar na rassan jihohi bakwai a Najeriya. Mai magana da yawun NNPP na ƙasa Dr. Agbo Major ne ya bayyana hakan yayin hira da manema labarai ranar Juma'a a birnin tarayyar Abuja. Ya ce waɗanda matakin korar ya shafa a jihohi bakwai ne sun ƙunshi shugabannin jam'iyya na matakin gundumomi, ƙananan hukumomi da kuma jiha. Dr. Agbo ya yi bayanin cewa korar jigajigan bai saɓawa tanadin kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP na shekarar 2022 wanda aka yi wa garambawul ba. Kakakin jam'iyyar ta NNPP ya jero jihohin da matakin ya shafa, wanda suka haɗa da jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Ribas da jihar Enugu da jihar Ekiti da kuma jihar Neja da jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa an kafa kwamitin riƙon ƙwarya mai ƙunshe da mutum biyar domin tafiyar da harkokin jam'iyyar a jihohin da abin ya shafa. Dr. Agbo ya ci gaba da cewa baya ga korar shugabanni a jihar Enugu, NNPP ta dakatar da ɗan takarar gwamnan jihar mai suna Cajetan Eze da ɗan takarar sanata Enugu ta Arewa, Farfesa Onyeka A. Onyeka. Jam'iyyar ta NNPP ta bayyana cewa ba ta kori shugabannin jihohin Oyo da Imo ba, duba da zaɓen gwamna da za a yi a jihar Imo da na ƙananan hukumomi a jihar Oyo. Ƙarin bayani na nan tafe. To dama dai shi rikicin siyasa ba wani sabon abu ba ne a dukkan wasu jam'iyyu da suke faɗin ƙasar nan. Ana samun irin haka a kowace jam'iyya ma, kuma hakan tana iya faruwa. Amma dai da alama rikicin mai zafi ne sosai tunda har ya sa aka kori shugabanni na jihohi guda bakwai a jere. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zama domin jin zazzafan rahoto na gaba akan irin hukuncin da aka yanke wa 'yan Kannywood, wanda gwamnatin jihar Kano ce ta yanke wa 'yan fim ɗin wannan hukuncin wanda ba su taɓa zato ba kuma ya ba su mamaki. Za mu bayyana muku yanzu. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ta soke lasisin 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood gaba ɗaya. Shugaban hukumar tace fina-finai Abba El-Mustapha ya yi tsokaci kan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka kuma ya yi bayani wanda za mu kawo muku shi a gaba. Rahotanni sun kawo cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ta soke gaba ɗaya lasisin 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Abba El-Mustapha ya bayyana dalilan da suka sa gwamnatin jihar Kano ɗaukar wannan mataki. A hirar da aka yi da Freedom Radio, Al-Mustapha ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin tsaftace harkar gaba ɗaya. Domin a cewarsa ana abubuwa babu tsari a masana'antar ta fina-finai. Saboda haka soke lasisin zai sa su samu damar yi wa tufkar hanci. A cewarsa da wannan mataki da suka ɗauka, yanzu sai sun tantance mutum, sun tabbatar da nagartarsa, sun tabbatar da ya cancanta kafin ma su ba shi lasisin aiki. Har ila yau shugaban hukumar tace fina-finan ya ce wannan zai sake ba su damar sanin ta inda mutum ya shigo masana'antar, ta yadda ko da wani abu ya faru a gaba za su san ta inda za su faro. A ɓangaren tallace-tallace, Al-Mustapha ya ce akwai masu tallace-tallacen magunguna wanda a yanzu suna so sai an tantance magungunansu da kuma magungunan da suke amfani da shi na batsa da sauransu da maganganu wanda suke da bai kamata al'umma su ji ba. Har wa yau a cikin bidiyon jawabinsa, shugaban hukumar tace fina-finan ya ce an soke lasisin 'yan gidajen gala.
Ta yadda sai sun zo sun sabunta rijistarsu domin su kawo tsafta da kawar da bara gurbi a cikinsu. Ya kuma tabbatar da cewar ba wai sun kawo wannan matakai don takurawa mutanen masana'antar ba ne, ya ce suna yi ne don inganta sana'ar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.